الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتوجيه الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da min ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala shi masa koyi da rahama, da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an ra'i, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul Ali Imran, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 92. A yau muna 18 ga watan Rabi'u Thani 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan Bature na goma 2025. Muna zama na 51 a wannan sura, zama na tara. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 93. Duke abin ka tsaye shi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake rusa da'awar Yahudawa da ƙoƙarin jingina kansu ga Annabi Isma'ila, Annabi Ibrahim alaihi salam, da kuma ƙoƙarin rushe musulunci da cewa ba suna tahiyya hannuna ba guda da Ibrahim. Suka ce ai bani Isra'ila binan ne Yahudawa suna cewa me yasa musulmi sun ce su ata da Ibrahim amma suna cin naman raƙumi? Ai addinin Yahudanci, addinin Ibrahim ba a cin raƙumi. Da haka suna so su mai da wannan abin kenan Ibrahim na tun daga raina aka haramta cin raƙumi. Sai Allah yake rushe wannan shubha tasu. Malla ya ce wa min talbisul yahudu, daga cikin rikitar da Yahuda yake kawowa, ba da ma sabatat alaihim hujjatu, bayan hujja ta tabbata akan su, suna cewa anna Ibrahim, cewa Anna Ibrahim alaihi salam laysa bi yahudiyyin, shi kan ba Yahudi ba ne, wala nasarani, ba nasarani ne ba. Wa inna ma aqraban nasu ilaihi, mutane suka kusanci gare, hum ashabuhu, waɗannan jama'a da yake tare da su fi zamanihi, zamaninsa, wa hadha annabiyyu, da wannan ba annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Wallazina amanu bi masu imanta da shiya. Suna cewa an ƙalu, suna cewa Ibrahim la ya akulu lahama iblu luhumil ibli, an Ibrahim bai cin naman raƙumma, wala sharaba albana hakun bi shanununsu. Wa kaifa amkana lil mu'min, ta yaya yake yiwa ga masu imani musulmi atba'u Muhammadin, mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya akulunaha, suna cin waɗanga abu sun ci kuma su ata da shiya. Qala Allah ta'ala fi radd alaihim, Allah yake ambata yana mai raddi gare su. Allah ya ce kullu da'amin kana hillan li bani Isra'ila, asalin abinci duka kowane ne halal ne ga bani Isra'ila. Ai Yaquba wanda kuka jingina kanku garai, a shine wanda ya haramta ma kai ne cin raƙumi, to ko shi gare abinci halal na, illa ma harrama Isra'ilu, sai abin Isra'ila ya haramta ma kai ne Yaquba ala nafsihi, wasa ke banta kansa, ai khasatan fa harrama alaihim bi tawrat, aka haramta su a cikin at-taura. Wa huwa iblis, shine yanzu naman raƙumi, lamma hasal lahu irqun nasa, sanda rashin lahiya kama shi, to akan hakan ga bi fatahil wa qasari fa nazara, dalilin wannan sai alwashi, in shafa, in Allah ya warkar da shi, ya la ya akuluha, bai kuma cin naman raƙumi da shi naman da hiso. Wannan bakance na da Ibrahim yawa kai, Isma'il yawa kai ne, ba Ibrahim ba. Wa harrama alaihim, daga nan sai zan haramun ga bani Isra'ila ga cin naman raƙumi min qablu an tunazzala at-taurat. Kuma wannan abin ya faru kamin at-taura ta zo ga Annabi Musa, tun Annabi Ibrahim Yaqubu na da rai ne wannan lawashi. Wa zalika ba'da zamanin, wannan bayan zamanin Ibrahim, min ba'da Ibrahim, bayan wuce Ibrahima. Walam yakum ala ahdihi, zamanin Ibrahim yana da rai bai zamo ba haramun, akwai abin da haramun kama za a muka wani karayawa. Ko da Ibrahim yana rai ne ana cin naman raƙumi. Qul lahum, amma idan suna jayayya, Allah ce ka gaya musu, fa'atu bi tauratin, ku zo da at-taurat, fataluha, a karanta ta, li yatabayyana sidqu qawlikum, don gaskiyar magana ku ta bayyana. Wa in kuntum min as-sadiqin, in kun zama masu gaskiya fihi, cikin wannan da'awa ta kuna da gaskiya ta cewa Ibrahimu shi ya haramta maka ne cin raƙumma. Fa bahitu, suka kunyata, walam ya atu bi zo ita ba. Fa qala ta'ala, sai Allah ta'ala yake cewa akan su:
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma bani Isra'ila da dukkan wani mai koyi da irin halayensu na ƙirƙirar duk maganganu ya jingina ma Allah. To ya sani mai ɗauka magana ya ce Allah ya ce, wannan in ana baɗar babban azalimi shine, domin da ka ce Allah ya ce kamar kana ce mutane abin nan da kaka faɗa halal ne ko haramun ne ko ibada ne daga Allah. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce fa man iftara ala Allah kadhiba, wanda ya kirkira ma Allah ya kiran ƙarya ba dalili ba hujja ba inda ya samu magana ya ce daga Allah na, min ba da zalika, bayan bayyana hujja, ai zuhurul hujjati, bayan bayyana hujja, bi anna tahrim, cewa haramta cin naman raƙumi, inna ma kana min jihatil Yaqub, wannan ra'ayin Annabi Yaqub na, la ala ahad Ibrahim, bai zo lokacin Ibrahim ba. To wanda ya daure da wannan magana ya ce Ibrahim shine ya haramta cin raƙumma don ya rudi musulmi, fa ulaika humuz zalimun, wa'annan shine azzalumai, almutajawizuna alhaqqa, masu ci gaskiya, ilal baɗi, zuwa ga barna. Ga abin da Allah ya gaya maka, ki tsayawa ga inda Allah tsaye da kaya, ka kwashe makanka abin da Allah bai aza maka baka yayo maka ka fitina. Allah ya kare mu. Allah ta'ala ya ce:
قل صدق الله فاتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma al'ummar musulmi ita magana gaskiya tana ga Allah, kuma Ibrahima mai bautar Allah na bai tare da wani addinin da ba na Allah ba. Sannan addinin Ibrahima bai aro kayan kowa ba, shine addinin musulunci. Addinin musulunci addini na duk inda ka kalli wani addini, ko da an jingina ga musulunci, idan dai ba na Allah na ba, sai ka ga an aro kayan wasu mutane.
Idan ka komo yanzu cikin Shi'a, za ga wasu aikace-aikacen da aka cikinta, akwai bautar gumuka, akwai bautar abubuwa daban-daban waɗanda ake an yi aron kayan Yahudanci, an yi aron kayan Kiristanci, sai aka haɗa aka yi wani addini, aka gamo da wasu kayan Musulunci. In ka dawo cikin gidan Musulunci, za a ga duk yaye yaye na an aro kayan Yahudanci da Nasaranci. In ka kalli irin yadda ake rabon gafara, Kiristanci suna raba gafara, su ma masu ɗariƙa suna raba gafara. Kiristanci suna baka kyautar aljanna, tiket ɗin aljanna, su ma kaga suna basuwa. Kiristanci mallami na komawa ɗaki ya ce ya ga Allah kuma an ce mai kaza. Shi ma ɗariƙoƙi akwai wannan. Kiristanci akwai abin da aka ce ma alhululu, saukar Allah na iya sauka ga wani, shi ma ya zan Allah. Sun ma fa ɗariƙa akwai shi, saboda duk aro ne. Amma addinin da baya da aro ga kowa sai addinin Musulunci. Don haka Allah yake shaida akan Ibrahim bai tare da dukkan wani addini ba Musulunci ba. Allah ce qul sadaqallahu, Allah ya faɗi gaskiya fi hadhal jami'i, ga dukkan abin da Allah yake faɗa, ma akhbara bihi, na abin da Allah yake ba da labari, Allah yana faɗa gaskiya na. Fattabi'u millata Ibrahim, ya kuma su imani ku bi aqida Ibrahim allati ana alaiha, wanda ni ina akanta, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace aqida ta Ibrahim? Hanifan, addinin da bai riƙa kowane kayan wani addini ba, ma'ilan an kulli dini, ya karkace ma kowane addini, ilal islam, zuwa ga Musulunci. Kuma wa ma kana minal mushrikin, Ibrahim bai cikin mushrikai. Ay min amri umuri dinihi diniya, al'amaran addini bai da alaka da mushrikai asalan wa far'an, a ɓangaren asali na aqida da furu'a ta rayuwa ta ibada, ko ina bai da alaka da suwa. Wa fihi ta'ridin bi ishrakin yahudi, wannan ana gittawa kamar Yahuda ana cewa mushrikai na, saboda an ce bai tare ku mushrikai. To tunda an ce bai tare mushrikai, kai ka ce naka na, ashe kai da an ka ce bai tare kaya, kai ne kana ina mushrikai. Wa tasrihun, da bayyana mana bi annahu sallallahu alaihi wasallam, annabi manzon Allah, laysa bainahu wa bainahum alaqa, babu alaka tsakanin manzon Allah da Kiristoci diniya ta addini kada an yanke. Wa huwa ala dini Ibrahim, manzon Allah yana bisa ga addini Ibrahim alaihi salam fil usuli, na aqida na tauhidi, li'annahu la yaɗu illa ila tauhidi, dan manzon Allah bai kira sai zuwa ga ɗayantar da Allah da bauta, wal bara'atu, da barranta, an kulle ma abudin siwahu, ga duk wani abin bauta wanda ba Allah ba subhanahu ta'ala. Wa min shubhatil yahudi, yana daga cikin shubhar Yahudawa, tafdilul baitul maqdis, fifita ɗakin Baitul Maqdis, alal Ka'aba, akan Ka'aba. Yaquluhum bi qawli min zancen suna cewa huwa afdal min al Ka'aba, sun ce Baitul Maqdis ya Ka'aba daraja. Me yasa suka ce? Li'annahu muhajirul anbiya, idan wurin hijirar annabawa ne, wa qiblatuhum, kuma qibla annabawa ne, wa ardul mahshar, kuma kanan ne za a fara tashin kiyama. Liyalbisu bi zalika alal muslimin, sun kawo waɗanga hujjoji na da rikitawa don su rusa rikita kwakwalwar masu imani game da abin suka ce wa addini musulunci shine addinin gaskiya. Sai Allah yake bayyana gaskiya ya take, Allah ya ce:
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala shi da ya adda Baitul Maqdis da Kaaba, ya faɗi inda ya daraja daga bakinsa don duk wani da adda jaya ya aje ina da rabo. Allah ce inna awwala baitin, farkon ɗakin Allah, wudi'a, da aka ɗora, linnasi, ga mutane a doron duniya, fil ardi, cikin wannan ƙasa, lillazi bi Bakkata, wannan da abbakka, bilba'i lughatan fil Makka, ga Makka. Sun mi yadda bi zalika, an ambaci Makka Bakka, li'annaha takubul anaqul jababira, don ana kihe wuyan kangararrun mutane ta dukkuha. Banahu mala'ika, mala'iku suka fara gina wannan ɗakin Allah qabla khalqi Adama, tun gabanin a halicci Annabi Adama, bi alfai amin, da shekara 2000. Wa wada ba'adahu aqsa, sannan daga baya aka gina, suka fara tubalan Baitul Maqdis. Wa bainahuma, tsakanin Kaaba da Baitul Maqdis, 40 sana, ko shekara 40, kama fil hadisi sahih ne, kamar zai cikin hadisin Bukhari Muslim.
Wa fil hadisi anna awwal ma zahara ala wajhi al-ard, cewa abin da ya fara bayyana duk duniya da ruwata, amma abin da ya fara bayyana a fara tora daba a duniya inda khalqis samawati, wajen halitta samai da kasai, zubdatun bayda'u, shine wani tudu fari. Fa hayas ardu, daga nan aka fara watsuwa min tati ƙarshen sa har ƙasa ta abin ta kammala. Wannan wuri mubarakan wuri na mai albarka, ɗakin Ka'aba. Hala min hazi min allazi, shi mubarakan halin daga nan lazi ai za barakatan, wuri na ma'abuci albarka. Wa hudan, kuma wurin shari'a na lil alamin, ga talakai. Li'annahu qiblatuhum, don nan na alqibla musulmi. Babu inda za kana duniya ka zauna kallo ɗaya rana da sai ma Ka'aba. Ƙaba kallon ta ɗai lada aka baka. Bayan abin da Allah sannan lada sallah guda a Ƙaba sai ka yi sallah 1000 a wani wuri baka same ta ba. Allah ya sa mu gane. Wa fi khibaru, cikin sa akwai abin nan ba da labarin intisharar Islam. Cikin wannan bayani akwai bayani, Allah na gaya mu al'ummar musulmi cewa wannan addini zai watsu fi jami'il alami, ga dukkan tasan duniya. Wa ikhtisara lil Yahudi bil qabila, amma yahudanci zai taƙaito duka kabila, zai zan addinin wata kabila. Don yana har yanzu addinin yahudanci yana nan kawai sai su ɗaya Yahudawa. Ko ka ce ka zan ba Yahude, tunda ba ɗan kabila ka ba, ba Yahude ka ba kai, kaga ba addinin na ba. Duk da addinin wargi waɗancan na 'yan Indiya, ai su suna son ya kai wata ƙasa, kai na abe yi. Amma shi kiris yahudanci suna nan su ɗaya adda. Wala yakunu Baitul Maqdis qiblatul alami, kuma Baitul Maqdis ba ta zama alqiblar duniya. Alqiblar duniya musulmi gaba ɗaya tana Ƙaba. Allah ta'ala ya sa magani. Allah ya ce:
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara bayyana mana abubuwan da Allah ya tara wannan wuri na Ƙaba mai girma mai daraja, abubuwan ayoyin Ubangiji Allah da tara cikin wannan wurin, da falala da tsaro da kariya da Allah ya ba wannan ɗaki. Allah ta fihi ayatul bayyinat. A Ƙaba akwai ayoyin Allah bayyanannu, muqama Ibrahim, daga cikinsu akwai muqama Ibrahima, ay alhajaru, shine wani zuci Allah zai kama alaihi, wanda Ibrahim ya tsaya kai ne inda bana albayt, lokacin da gina ɗakin Ka'aba. Wa asara qadamahu, sai dugadugai ne suka kwanta ga wannan dutse ya lutsa fihi. Wa baqal ila ana, yana nan har yanzu nan ka tai Ƙaba kana gani ne. Ma a tadawulin zamani, tare da tsawon zamani tsakanin Ibrahim da yanzu duniyar ga tsawo zamani mai zo, ba magana shekara dubu kaza na ba, dubbai na da yawa. Wata dawala aidi, tare da yawan hannaye da ka kai gare, amma yana nan akan wannan alai akai ne. Wa minha, daga cikin kuma darajar wannan ɗaki, da iful hasanat, Ƙaba ana lullunka aikin ƙwarai in kai fi cikinsa. Wa inna ɗaira, kuma tsuntsu, la ya aluhu, bai hawa daura da Ƙaba, wala ya kaɗau hawa bai ratsa abin sarari ne, illa littadawi, sai don magani. In kaga tsuntsu ya bi daura da Ƙaba, lahiya abe da ya hau ya daura da Ƙaba da ya samu lahiya. Allah ce wa man dakhalahu, wanda ya shiga wannan ɗaki na Ƙaba, kana amina, ya zan amintacce, ba a yaƙa ta, ba a kasi ne, bai ɗamanin wata hargitsi gare shi. La ya tarudu alaihi bi qatl, ba a gita mai kashi, au zulmin ko zalunci, au gairi zalika. Wa huwa haramun aminin, harami na amintacce. Wala ya hami ba'da Islami muharraman, babu wani harami bayan musulunci bayan wannan. Warwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, an rubuta ga manzon Allah yana cewa hajjun wal baqi, hajjun da baqi'a, ya akhudhu atrafuhuma wa yatharani fil janna, ana ɗiba gehen su a watsa cikin aljanna. Wa hum makabarta ta bi ta Qaba wal Madina ta Madina. Wa anhu alaihi salatu wassalam, man sabara ala harril Madina Makka, wanda ya hankuri akan abin nan zahin Makka, sa'atan, awa ɗaya, min nahar ta yini, taba'adat Anhu jahannama, jahannama za ta nisanta gare mi abin nan masiratu mi'ataini amin, mi'atai amin, tsawon shekara 200 idan ka yi haƙuri daga garin Ƙaba zahin da a ciki abin nan Makka. Wa min tafdilil Baitullahi, daga cikin falar ɗakin Allah bai bakkata a Makka ala gairihi ga sauran wanda ba shi ba, ja'alahu mawdu'ul Hajj, Allah ya sanya Ƙaba wurin hajjina duna gairihi, duk duniya ba inda aka yi hajji sai nan. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine inda Allah ce walillahi ala nasi, umurni daga Allah zuwa ga mutane min zamani Adam, tun daga annabi Adam ila akhir duniya har ta kare. Allah yana ba da umarnin hajjul bait, hajji ɗakin sa wajibin, hajjin ɗakin Allah wajibi na bi ƙasar alha'i hajjul bait wa qura'a bin dam, a ce hujja, a ce abin nan abin wata hajji lugata ne ana cewa hajjul ko kuma hajjul bait fil masdar bi ma'ana qasdun wa badalin min nas, abin nan ayi nuhi zuwa da ba da dukiya zuwa ga abin nan dan mutane zuwa wurin ɗakin Allah. Manis da ilai sabila, ga wani samu ikon zuwa, ai dariƙan wanda ya samu hanya. Fassarahu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fassara mana wannan wanda ya samu iko na menene iko, ya ce bi zadi war rahila, ya zan yana da guzuri, yana da dabba hawa. Rawahul Hakim wa gairahu. Wa man kafara, wanda yana da abin zuwa ya kiyaye buta ce mu Allah, billahi ya kasa ce mu Allah, wa aba ya ƙi zuwa an yi qabala al, ya karɓi gaskiya fi amri tafdilil Ka'aba, na al'amarin fifita Ka'aba ala baitul muqaddas, bisa ga baitul muqaddas, ya kiyaye kan gari yana nan shi dai baitul muqaddas daraja. Ya sani fa inna Allah ganiyun anil alamin, Allah ba shi ɗaya ba, duk duniya ya wadatu da suwa. Ko duk duniya an ka ce mu Allah ba abin da zai cutar da Allah. Al-insu wal jinni wal mala'ika, da aljali da mutane da mala'iku su butulce mu Allah gaba ɗai, ba abin da taɓa Allah. Wa man kafara anil haqqi, wanda ya kafirce mu gaskiya, fa innahu yasani la yadurru illa nafsahu, bai cuci kowa ba sai kansa. Li'anna Allah, don Allah ganiyun anhu, Allah ya wadatu da shi, wa an gairihi, da ma wani ne. Wa ya faradu ahkamahu ala mukallafin, don haka Allah yana ɗora dokokinsa na ga waɗanda mukallafai, li fawaidin yarji'u naf'aha, don fa'idodin da ke dawowa ilaihim ga mutane, la lahu ta'ala, ba dan amfanin Allah ba ne. Allah ya ce a bauta mai kawai don isa iko ya gani wa ke da'a wa abi da'a, ba don akwai wata fa'ida da Allah zai samu ba a cikin wannan bautar, ko cutuwa da zai samu in ba a bauta mai ba. A'a, yayi ne kawai don ƙasa iko ya gani wa mai da'a wa mara da'a, don a shigar da mai da'a da aiki ɗan kaɗan da ya yi da sakamako mai yawo a gidan aljanna. Allah ka ba mu ita. A biya wanda ya mutu ce mu Allah shi kuma da abin da ya aikata, Allah ka tsare mu. Wa min talbisir yahudu, malla ya ce har yau daga cikin talbisir rikitarwar Yahudawa da gaskiya, jahaduhum ayatullahi, suna musun ayoyin Allah, ala ilmihim bisidqiha, tare suna da sanin gaskiya wannan ayoyin Allah. Me ya kasu ɗauka musun ayoyin Allah? La yadallu nasu, don su batar da mutane an ha akan gaskiya. Wa ankara Allahu alaihim zalika, sai Allah ya musun wannan. Don me suka wanga aiki? Allah ya ce
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan kunnen bani Isra'ila game da kafirce ma'ayoyin Allah, su sani fa Allah baya rabka ne, yana nan duk abin da suke aikatawa ya sani ya gani. Allah ce kul ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littahi Yahudu Nasara, lima wai me yasa ta kafaruna bi ayatin Allah, kuna kafirce mu ayoyin Allah shine Alquran. Me yasa ba ku imani da Qur'ani tare da kuna da hujja da dalilai cewa wannan Qur'ani sako na daga Allah? Ku sani fa wannan kafircin da kuke yi ba kuna yi ne ba wai ba a san abin da kuke ba. Wallahu shahidun, Allah yana halarce alama ta'amalu na duk aikin da kuke yi. Don haka Allah ya sani ya gane ku kuma ya shirya mu abin da zai biya ku. Fa yajazikum alaihi, Allah zai biyan ku da aikin da kun kai. Allah ka ba mu ikon ayyukan ƙwarai. Allah ya ce
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها يحزنون.
Hayo Allah tabaraka wa ta'ala yana kira da faɗakar wa bani Isra'ila game da wannan abin da suke aikatawa na ɓar da mutane da kuma su sun shirya. Bayan su ba su shirya ba kuma sun ƙi barin duniya tana lahiya. Wai ƙasashen wannan halitta ba yau hike ba. Tun wannan lokaci kullum suna kutun gwila kan wanga addini ya rayu. Kuma Allah ya tsara abi ne shekara 1400 kuma har yanzu su kasa ba. Kullum faɗansu babban maƙiyinsu wanga addini. Allah ka ƙara rinja da shi a kansu. Allah ce kulka ce ya ahalal kitabi, ya kuma abuta littahi Yahudu Nasara, lima tasudduna an sabilillahi, me yasa ku kauda mutane daga hanyar Allah, tasarrafuna kuna juyar da su an dinihi daga addinin Allah, kuna kauda man amana duk wanda ya imani da Allah mina na cikin mutane bai katazibikun kuna nabiya, kuna kartar da manzon Allah akan abin da ke faɗa don ka ayi imani da shi. Wa katama na atahu, kuma kun ɓoye sifin manzon Allah. Tabguna ha, kuna neman wannan hanya, ai ta talabuna sabila, kuna neman wannan hanya ta Allah wajen karkatatta, masdarin bi ma'ana mu wajen abin karkacewa, ma'ilin alal halqi, kuna karkatar mutane akan gaskiya. Kuma wa antum shuhada, ku kuna sane, kun san wannan addini gaskiya na, ai alimuna bi anna dina, kun san cewa wannan addini mardiyin Qayyim, shine addini yardadde kuma madaidaici, huwa dinin islam, shine addinin musulunci, kama fi kitabikum, kamar yadda yake a rubuce a littafinku. Wa mallahu bi gafilin, kar ku ɗauki kun sha a banza, ku sani ho Allah bai rabka ne amma ta'amaluna ga aikin da kuke yi bil kufri wa na kafircin da kuke yi wa takzibi da kartarwa da kuke yi. Wa inna ma nu'akhirukum, ku sani mene muku jinkari na ila waqatikum, zuwa lokacin ajalinku, li jazikum, don Allah ya saka muku da aikin da kuke aikatawa. Allah ka ba mu iko aikin ƙware. Wa min talbisil Yahudi, yana daga cikin hayyau rikitarwar da Yahudawa ke yi, dassan niza'atul jahiliya, su tuso rigima ta jahiliya wal hamiyyat, da gaba ta gidaje bainal tsakanin musulmi. Misal ma kana bainal Aus wa Hazaraj, abin da ya faru tsakanin Aus da Hazaraj min fitinin na fitinu qabla islam, gabanin musulunci. Wata shajaruna, suka yi rigingimu da kashe-kashen juna, hatta kadu yaqtuluna fiha, sai ga Yahudawa sun zo sun tada rigima har suna ƙoƙarin a ɗauko makami bayanan tsakaninsu. Wata za bi zalika ribatul diniya, dalilin wannan rigima an ta faru, kaga za a raunana haɗin kai da ƙarfin musuluncin da akwai. Allah ta raba dahum, wanda musulunci ya haɗa su wuri ɗaya ya ɗarme su. Asalin maganar Yahudawa sun iske Ausu da Hazaraji dama akwai rigima tsohuwa kafin musulunci, ba a inuwa guda, za a haɗa a kashe adadi mai yawa na wani ɓangare, sai an wa kowa illa, sai a daina haɗa a cito, sai an huta, kowa ya te ta aure shi ta aure shi a haɗiya maza, sai an tara zuriya sannan a kuma ta da haɗa, a kuma kai waɗancan hali sun waɗanda suka tashi tsaye su rama. Haka aka yi ta wa juna aibi shekaru ɗaruruwa, sai Allah ya kawo musulunci. Zuwan manzon Allah sai ga ya haɗa Ausu da Hazaraji a keso ɗaya a wuri ɗaya ƙarƙashin jagorancin mutum guda, ana hira ana tattaunawa. Wannan abin ya dami Yahudawa, sun ga in dai Ausu da Hazaraji duk gaba su wannan addini na iya haɗe su a ɗaya, to wanga addini sai ya haɗa kowa a duniya. Don haka suka ɗauko da sisa suka ce suka zauna, wai muna tunawa da kwanukan baya, wai da Ausu da Hazaraji wace wani sai su kaga kowa zai kare gidansu, wallahi mun ka ci, wallahi mun ka ci. Sai rigima ta kai ana haɗa a ɗauko makami, a ɗauko makami, a kuma tsohuwar tahiya. Allah shi kare mu. To shine Allah yake jan hankalin masu imani. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan kunna masu imani da jan hankalinsu ga sharwaɗa musu sharrin Yahudawa. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, In tudi'u fariqan minal ladzina utul kitaba, in kuna yin da'a ga wani ɓangare na Yahudawa na maganganun suke tusawa tsakaninku, ya ruddukum, za su mai da ku ba da imanikum, bayan kuna imani ku koma ku kafiri ne, kafin rai. Don haka babu da'a ga musulmi da imani ya tsaya hana sauraron abin da arni zai gaya mai. Hina daga cikin koma baya da mun ka samu a ƙasashenmu, da tsarin mulkinmu, da tsarin siyasa, da tsarin rayuwa, da tsarin komi. Bature da kasan Allah ya gaya maƙinka na shi ka tsara ma, shi na can shi ka tsarawa, tattalin arzikinku shi ka tsara ma. Ta yaya zai tsara ma na ƙwarai? Fusaha wai tashi ita atta fusaha. Yau in an ka samu ɗan ciku ya kawo wani abin a yaba, a to ba a yadda a ɗaga shi don ka a san cewa yan Afirka sun fara ƙwarewa, sai a botar da wannan abin bai isa ba. A hana kuma gwamnatoci kasa kula da wannan abin ba su taimaka, balle wannan abin inganta. Don mi har yau ku zamo kuna nan kwance sai an baku. To Allah yana jan kunna masu hankali ya gaya mana lallai in muna da'a ga yabba Yahudawa kullum abin da abu buƙatar shi arna sun ɗauko wata ƙungiya tana nan Interfaith, haka kuka ce mata 'yan boko, kullum wai da musulmi da kahiri abu guda ne. Kai ka yarda? A'a, ƙasa dai guda Allah ya ƙaddaro ta haɗa mu, amma ni mai imani daban shi daban. Amma dai ba a yarda in cuce ba, ba a yarda in cuce ni ba. In ni cuce na zalunci, cuce zalunci, kowa ya tsare mun haƙi ne. Amma ka yarda da cewa kahiri da kai da shi ya abu guda ne, kar ka taɓa addinin sa, kai ya taɓa naka. Ba fa naka aka cewa kai taɓa ba, naka na abba ason ka taɓa nashi. Tunda su ana barin su faɗi maganganu da sharruka ga musulunci, amma kuwa yanzu kalla so nawa Jos mota ɗaya ta kaucewa arnan Jos tara mota su ƙone ta su babbake ta. Ka taɓa jin ƙungiyar kare kai ta duniya ta ce sai an kama waɗannan an hukunta su, ta shiga musu faɗa? Amma nan muka kashe Dubora la'anatullahi alaiha mutawatira, da yara suka kashe Dubora tun daga ƙaramin ƙananan kahirai har manyan kahirai sai sun ƙara kahira guda an kashe kuma laifi ta yi. Su ko waɗanda kan hanya su ɗaya suka wuce za su wucewa a kama kashin su. Me ya laihin su? Kawai suna da kalmar shahada. Har da suna yi saboda mi ba wai ku aka cewa ku kama bakin ku ga addinin su, amma su abin suka so. Tahiya ɗaya ta kama kai yanzu kudancin ga kana cikin mota aka kama aka yi mata tallan mi Bible, ana baka takarda wai ga bushara ta wuta a dauda mana. Amma kai yanzu ka shiga mota da nan cikin Sokoto ka fara tallata musu addini, za su ga ka kai da su su. Amma duk da nan su suna yawo har gida gida su ne muna. To tunda addinin wani gina ba kullum Allah na rushe shi ba, Allah ta'ala ya sa gani. Wai ba haushe ka cewa mi a cikin abin nan kuje bale rumarsa wani daɗi a cikin kiristanci da kahirci babu shi. In dai ƙaddarar Allah ta ƙaddaro ka ciki kai ka rayu ciki ka mutu ciki, ta wannan ƙaddara ta, amma ba don daɗi ba da hikima da ke ciki babu shi. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah tabaraka ta'ala yana mamaki ga masu imani da sauraron arna har su mai da ku kahirai. Allah ce wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku koma kahirai? Domin hada dan kabilanci ka kashi dan uwan kahirci na istihamar ta'ajjub, tambaya ta mamaki, wa tawbihin da kunyatarwa. Me yasa za ku haɗa ku cikin wannan hadari? Wa antum tutula alaikum ayatullahi, gahi ana karanta muku ayoyin Allah, ana gwada muku muhimmancin wannan addini da riko da shiya da alaka da akwai tsakanin ƴan uwa musulmi da musulmi. Wa fikum rasuluhu, ga manzon Allah tun bai daga ba, kuna magana ku yaƙi ku kashe junanku. Ku sani Wa man ya'tasim, dukkan wanda ya riko, ya tamassaku billah, ya riƙi Allah, ya riƙi wannan addini gam, ba ja da baya, faqad hudiya ila siratal mustaqim, an shirya da shi, an dora ga hanya madaidaiciya. Allah ka samu cikin ta. Wa hiya shari'atu, ita shari'a Allah, allati yastawi bainal qaribi wa ba'idin, wanda ka daidaita tsakanin nesa da na kusa. Shari'a Allah ba ruwanta da wani dan jiha muna ko dan yankin muna, wa anna Allah shi anna Allah. Wa tamna'ul amal, kuma tana hana aiki bi muqtadal awadif, da aiki da tunanin zuciya da gwada ma suka tace ta kai kaza sai ka aikata. Aljahiliya, na jahilci, wa tawarithul unsuriya, da gado na unsuriya, mun kabilan mu, yankin mu. Yasa kullun Najeriya muke komawa cikin wahala, ba mu hada akan an taba addini mu, sai dai mu kama hada mu yan arewa. Allah ka shirya da al'ummar mu. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ci gaba da jan hankalin waɗannan masu imanin da suka ɗora wannan tunani. Allah yake jan hankalinsu, ya kuma masu imani, ku tsarci Allah. Addinin Allah ya yi ƙarfin kuna wasa da shi ya kuma ba ana son addinin Allah ba a yi shi cikin zamani, a yi kwana biyu a bari. A addinin Allah a riƙa sai a mutu. Yasa har yanzu kaka muka kai hari ga tsahin yan izala, sai mutum ya ce muka tun gidan sai da muka izala, to da mu yanzu ka bar sunnan manzon Allah. Sunna a riƙa ta sai an mutu. Kayi sunna gidan sidi, yanzu kai ka barta, to sunna nan tana kai. Ba a sunna yayi. Wasu don mukami su bar sunna, wasu don duniya ta samu su bar sunna, wasu ko matsin rayuwa ma ya sa su bar sunna, wani ko shi wai jama'a su da shi ya a ce mai ai shi yanzu wane ba a ai wallahi wane shi tashi ta ƙwarai. Duk sanda kaga kahiri na yabanka, ba na ƙwarai ba kai. In ka zan na ƙwarai ga kahiri, to ga Allah ba na ƙwarai ba. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku tsarci Allah, haqqa tuqatih, haqiqanin tsoron sa, ay ittabi'u shara'ihu, kuma shari'a Allah, wala tahkumul awaidin, kada ku yi aiki na al'ada, ku yi hukunci da al'adar ku bi qadar daqa, ku bi shari'a Allah gwargwadon ikon ku, kama qala fi aya, kamar da yake cewa wattaqullaha mastata'tum, ku tsarci Allah gwargwadon ikon ku. Wa hiya tafsir da hadhihi aya, wannan yana fasara mana waccan aya da ya ce haqqa tuqatihi. Bayan kun tsarci Allah iyakayyanka, kana riƙe da addinin sa ba ja da baya, kuma wala tamutunna, ya ku masu imani, kar ku mutu illa wa antum, sai kuna musulmi. Ayil munqaduna, masu miƙa waya li awamirillahi, ga umarnin Allah, muwahhiduna lahu bil ibada, masu kaɗaita Allah da bauta. Allah ka sa mu cikin su. Allah ya ce:
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah da baraka wa ta'ala bayan dukkan kunnen da ya kawo masu imani, yake aza su ga abin da zai haɗa su ga abu ɗaya, su koma ‘yan uwa, tsintsiya maɗayar ki ɗaya, ‘yan uwan juna, da kuma wannan abin da za su riko a kai ne, kada su karya shi. Allah ya ce wa ta samu, ya masu imani, ku yi riko ta masa, ku yi riko bi hablillahi, da addinin Allah, jami'an, baki ɗaya. Ku riƙe addinin Allah, ba a yi addinin Allah rabi ba, rabin addinin Allah son rai. Wala tafarraqu, ku rabu. Wannan Allah yana haɗa kan al'umma ne wuri ɗaya. Ta yaya za su haɗu? Shine su yi riko da igiyar Allah, shine su riƙe addinin Allah ko su riƙe kalmar shahada, duk guda ne. Idan ka riƙe kalmar shahada, ka riƙe addinin Allah. In ka riƙe addinin Allah, ka riƙe kalmar shahada. Wannan ita suka haɗa kan al'umma musulmi. A wannan malamai ke cewa ba abin da ya rusa kan musulmi suka zama ɗai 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 illa babbar abin da aibanta bid'a.
Farkon raba kan musulmi hitowar Shi'a, Mu'tazilawa, Khawarijawa, kowane ya ɗibi nahi son rai ya zuƙa cikin addini. To idan ka ce waɗanga mutane ai haƙuri a da suwa, to za a kashe addinin Allah, a ɓatar da sunnan manzon Allah wanda shi Allah ya aiko addini da shi, manzon Allah da shi ya sai ya zan al'umma suna bautar Allah da wani addini ba na Allah ba. Kaga ba musulunci aka bi kenan. Ana nan har aka samu ko waɗanne gargi gargi suna shigowa, ga sunan kullum ana fitowa da wata. Yaya za ka yi irin wannan haɗin kan da ake cewa wai Najeriya to haɗe duk musulmi su zama abu guda? Mun yadda duk musulmi mu zama abu guda ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah. Kowane mu ya yi shaidi ba abin bauta sai Allah, Muhammadu Rasulullah. Kowa ya aje kowa. Mun yarda da Ƙur'ani saƙon Allah ne, ka aje komai ka dawo Ƙur'ani. Mun yarda sunan manzon Allah, ka aje labarin kowa mu koma ga sunan manzon Allah. Fassarar magabata Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i da yan uwan suka rayu da suwa, tabi'ina, tabi'ina, bakin nan ta ishe mu ibada. Duk wani abin da za a bauta da sanin Ƙur'ani, hidimar Ƙur'ani gaba ɗaya suna nan. Wannan ƙarni an ka yi ta kwaso daga baya hawan bisa maganganun su na ya ƙara, amma ba wani hidimar da an ƙara bayan tasu. Dan mi al'umma ke cewa wangana cewa akwai abin da ya kai Allah, kai ko ka ce Allah guda ne? Wangana cewa ga wani ya yi annabi, kai ko ka ce annabi kowa ya yi kowa. Wangana gama annabi da hankaka, kai ko ka ce annabi bai da ma misali, ko Jibrilu na bayan annabi. Ba wata halitta ta kai annabi littahi, babu ita, sama ko ƙasa. Halittun sama duka da halittun ƙasa duka da abin da ke cikinsu suna ƙarshen manzon Allah ga daraja da matsayi. Ba wani abin da aka kama da manzon Allah, to balle a misalta annabi da waɗanda dabbobi. Allah ka shirya da muwa. To in ana son haɗa kan al'umma, sai waɗanda sun aje addini da suke yi don ba musulunci suka yi ba. Kowa ka addini da waɗanda abubuwa ba musulunci na kai ba. Allah ka shirya da muwa. Allah ce ta ku zo ku haɗa kanku ga igiyar Allah jami'an baki ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rabu. Ba wani sharri da aga musulunci da musulmai kamar raba kai. Ba wani bala'i da ya shahi musulmin duniya gaba ɗaya sai face raba kansu. Wallahi in musulunci ya tsaya yau ya kuma a dunkulallen a tahiya, ba wani addini zai shan gabanai, sannan ba wata al'umma da ba ta karyawa. Amma da sharrin shaidan da na Yahudawa da na makiya Allah sun ɗaiɗaita mu, sun yayyanka mu, sun gugunta mu. Na farko dai sun raba mana tunani, na uku sun raba mana addini. Ana ƙirƙirar addini a tusa cikin addinin musulunci, a ɗauki kwangila ta hina faɗa da musulunci da sunan addinin musulunci na. Na biyu, sun daddatsa mana ƙasa. Yanzu nan ina hitowa takarar gwamna cewa haka ba ɗan jihar Gana ba ai. Duk wanda ya san asiri sai kama tununa, ai an mun gano asalin shi ba ɗan jiha na ba. Ba a cewa ba musulmi nake ba, amma na zalabewa ba ɗan jiha nake ba. Kaga an raba kanka. Shi ko wani ɗaya ta can haka za a ce mai. Yanzu in kana nan ga ɗan Nijar ya shigo nan ga musulmi na ɗan uwanmu, ƙarshen ta ma kakanku guda, amma zama ya canza kaka ne koma Nijar da kai ko kana Najeriya. Amma da ya to sai ka ce a ɗan Nijar na wanga, kaga ba ɗan ƙasa na ba. Wai in ya muri da a can baka da alaƙa uwa da uba an gama kashi. Allah ka isa mana da wanda haɗa Najeriya. Shiri ya yawa. Ta yaya za ka yi wai ɗan uwanka na addini da na alaƙa da na al'ada da na zama tare da alamar komi da ganin gargaɗi an ga ɗan uwa, amma an ce an raba ka da shi ba naka na ba. In ya muri da babu inda kuka ga huska ko ina ku haɗu ba, wai an ce shi ya ɗan uwanka ɗan ƙasar kuna. An yayyanka ƙasashen mu. Don haka in ana haɗa da Nijar, to da Nijar aka haɗa ba da Najeriya ba, ka ina Najeriya kama bakinka. In ana haɗa Togo haka ne ko ina, wannan wani sharri ne. Amma suwa bayan suna da ƙasa daban-daban sai su ƙirƙiro ta ƙungiya a Dawal Mutahida, ƙungiya haɗa kan Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ƙungiya ta haɗa kan ta Majalisar Ɗinkin Duniya, don Allah ƙungiya ta musulmi ta haɗa kan duniya ko ta karcin duniya? Ka harci ta kawai hidima. Mambobin wannan ƙungiya babu musulmi.
Masu zartar da hukuncinta in sun ka faɗa dole kowa ya tsaya, duk ba musulmi. Su ne waɗanda a manyan kahirai, manyan maƙiyan addini, masu kwangila ga rusa addini, su ne adda hannu. Kuma su adda ikon su ɗauki mataki akan wata ƙasa su rusa ta. Ku ko ba ku da fawar da za ku yi haka nan, kuma an hana ku haɗewa. Duk da wannan ƙungiya, majalisar ƙungiyar musulmin duniya, Rabida, ƙungiyar shashayi ta, ba ta da ikon zartar da ɗaukar wani mataki akan wani abu da za a wa musulmi a duniya. Haka shashayi ta, amma ta suna da iko ta komi. Babu wani sharrin da ya haɗa kan musulmi. Yau a Najeriya ɗai a ce mun yadda mu zan ƙarƙashin shagora guda mai faɗa a jiya, wanda in ya faɗi kowa zai ɗa'a, wallahi duk abin da muka so ana kai. Amma sharrin da aka yi, an raba kamu ga fati, an raba kamu ga ƙungiyoyi, an raba kamu ga mutane. In wanga ya faɗi a ce ba namu na ba, in wanga ya ce ba namu na ba. Ko ka faɗi gaskiya sai an jira namu ya yarda da ita. Kaga akwai aiki. Allah ka shirya da mu. Yanzu mai kujerar da yadda dai ya haɗa ka musulmi, sarkin musulmi, to an ɗau kujerar ita an ka azamai, amma duk an ƙalle mata ƙawahu. Ku ne da kanku kuna da aina ku aibi. Yau sarkin musulmi ya to ce ga wani abu da za a yi, kar ku yarda shi musulmi, muka fara kunya tashi. To wallahi kwangila an ka bashi. Ko alheri na ya faɗi sai an soka. Ya ce yau wannan siyasa da za a yi, duk musulmi ya jira ba sai mun haɗu wanda za a yi. Ni wallahi ba mai raba da fati na wallahi. Kaga an kunyata shi, ba za a fi da'a ba. To yaya za a yi an cikan ku ga hannun makiya, kowane kuna ɗaiɗaiɗai? Yan siyasa gaba hasan ku haɗe, duniyar kahirai ba ta san ku haɗe, ku ko ba ku san ku haɗan. Shi ko duk wanda adal da wata kujera ta shugabancin wata ƙungiya, an ka ce haɗe sai ga to da an haɗe ya san bai samu, wallahi ba a haɗewa. Allah ka sauƙa mana. Wazkuru ni'matallahi, ya ku bayan Allah, ku tuna ni'imar Allah an amahu wadda Allah in ta alaikum gare ku, ya ma'ashir, ya ku tare musulmi, misal Ausu wa Hazraj, tsakanin mutanen Ausu da Hazraj. Iz kuntum, ku tuno, qabla al-islam, gabanin musulunci kun kasance ada'a, maƙiyan juna, ba zama lahiya tsakaninku, wa allafa baina qulubikum, amma yau Allah ya haɗa zukatanku abu ɗaya bil islam, da musulunci, wa asbahatum, ku waye gari, bi ni'matihi, da ni'imar Allah, ikhwana, kuna wan juna, fi dini, ga addini, wal wilaya, da wulantakar juna. Wa kuntum ala shafa huratin minan nar, dan kuna bakin gehen wuta, inda ku mutu kahin annabi ya hijira ya karɓe ku a musuluncin ga wala da ku mutu ɗan wuta. Laysa bainakum wa bainal wuqu'i fiha, ba abin da a tsakaninku da afkawa cikin mutuwar wuta ɗin nan, illa an ta mutu, sai ku mutuwa ɗaya aka jira ku mutu ku faran kafirai. Kuna gaba shiga wuta, wa an qazakum minha, Allah ya tsama da ku, bil imani, ba ku imani. Kazalika kama bayyana lakum, kamar da muka bayyana ma zakira, aka bayyana abin da an batu, yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah ka bayyana ayoyinsa, la'allakum tahtadun, ku shiriyu, tattabi'una durqi, ku bi hanyar huda, shine shari'a almustaqima da ya ce bittiba'il ayati, bi ayon Allah. Summa ashara almuslimina, sannan Allah ya shaida musulmi, bima yashalu lahum ittiba'i dariqil huda, da abin da zai sauka musu bi hanyar shari'a. Lokaci yayi, to abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatunmu daga Allah ya biya mana, ga mu da haɗin mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka san damuwar kowa daga cikin mu, Allah ka yaye mai damuwa tai. Ka san buƙatar kowa daga cikin mu, Allah ka biya mai buƙata tai. A wannan ƙasa muna da buƙata ta gaba ɗaya. Allah shugabanci na gari Allah ka kawo mana suwa. Allah wanda duk zaka ba Najeriya, Allah ka ba wanda an nagari, mai tausaya mana, mai jin kanmu, mai kishin al'umma da kishin ƙasa, ba mai kwashe kayan ƙasa ba ya kai tara maka ne, ba mai ƙara maka ne kan hunna ba. Allah duk wanda in ya samu kai ne ɗaya zai ƙara ginawa, Allah ka anshe mulki gare ku hina da in bai da kada Allah ka bashi. Allah ka kawo mana jagori na gari. Allah ko da bindiga ko da sanda ko da ƙuri'a za ka zama shugaba, in dai ya zama alheri ƙasa ga Allah ya kawo shi. Allah ka biya mana buƙatun baki ɗaya. Matasan mu Allah ka hore musu haraka ka sanya musu albarka. Iyayen mu rayu da matattu Ubangiji Allah ka musu gafara. Allah ka yaye mana dukkan damuwar mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.